Rahotanni sun ce Shugaba Bola Tinubu na duba yiwuwar maye gurbin Kashim Shettima gabanin zaɓen 2027 da ke ƙara ƙaratowa. Wasu majiyoyi masu tushe a babban birnin tarayya Abuja sun shaida cewa shugaban da wasu manyan APC na harin Rabi'u Musa Kwankwaso. Jam'iyyar APC na kallon Kwankwaso a matsayin jigo mai ƙarfi a Arewa wanda zai taimaka wajen samun nasarar Tinubu a karo na biyu. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Rahotanni sun fara nuna cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na duba yiwuwar sauya mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da Rabi'u Musa Kwankwaso a zaɓen 2027. Wata majiya mai tushe a Abuja ta ce hakan na daga cikin dalilan da suka sa shugaban APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai ambaci Shettima ba lokacin taron masu ruwa da tsaki a jihar Gombe. Majiyar da ta bayyana hakan ga jaridar Business Day ta ƙara da cewa batun Kwankwaso ya samu karɓuwa sosai a tsakanin wasu jigajigan APC don ganin Tinubu ya samu nasara a 2027. Ana son maye gurbin Kashim Shettima da Kwankwaso. Majiyar ta ce ana ci gaba da tattaunawa da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma an shaida cewa ya kai ziyara wajen shugaban ƙasa domin ƙara tattauna maganar. Ta ƙara da cewa, amma muna buƙatar ya dawo cikin jam'iyyarmu tun da wuri. Yana da abin da shugaban ƙasa da jam'iyyarmu ke buƙata domin samun cikakkiyar nasara a sake zaɓen Bola Tinubu. APC ta gano muhimmancin Kwankwaso. Majiyar ta ƙara da cewa APC ta gano Kwankwaso na da matuƙar amfani saboda ƙwarewarsa da kuma gagarumin farin jininsa da yake da shi a arewacin Najeriya. Kwankwaso ya taɓa zama gwamnan jihar Kano daga shekarar 1999 zuwa shekarar 2003 da kuma daga shekarar 2011 zuwa shekarar 2015. Sannan yanzu haka shine jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa. Kazalika ya kuma riƙe muƙamin ministan tsaro a zamanin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, yayin da yake jagorantar miliyoyin 'yan Kwankwasiyya. Shugaban na NNPP, wanda ake kallonsa a matsayin jagoran siyasar Kano, ya kuma taɓa zama sanata mai wakiltar Kano ta Tsakiya daga shekarar 2015 zuwa 2019. Ana ganin Kwankwaso na da muhimmanci wajen taimakawa shugaban ƙasa wajen ƙarfafa APC a Kano da sauran jihohin Arewa maso Yamma. Idan dai za a iya tunawa, a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023 da ya gabata, jam'iyyar NNPP ta Kwankwaso ta zo na huɗu a jerin waɗanda suka fi samun ƙuri'u a Najeriya.